'Yar hannu ce, kashi na 18. Ji ta a lokacin da Khalid ya keta mata mutunci, wani irin baƙin ciki ne ya zo mata, hawaye ne ya cika idonta wanda ta kasa iya maida su. Tabbas Khalid ya zalunce ta, don shi ne sanadin komawarta a wannan rayuwar. Yanzu waye zai aure ta a irin wannan rayuwar tata? Me za ta ce wa yaranta da za ta haifa nan gaba? Ta so a ce mijinta wanda zai aure ta shine zai fara saninta a duniya, amma Khalid ya rusa mata duk wannan shirin nata, ya kuma lalata mata rayuwarta. Ya sa ta ci gaba da saɓon mahaliccinta duk da ta shiryu bayan zubar da cikin da ta yi wanda ya yi mata. Faruk shine ya maida ta ruwa, shi ma ya sa ta koma 'yar hannu. Tabbas Khalid azzalumi ne, ya cuce ta a rayuwarta. Jin ta yayi shiru shine ya sa Khalid ɗin ya yi magana ya ce, "Me na ji kin yi shiru, my baby?" Wani guntun murmushi ta yi sannan ta ce, "Wallahi da na ji abin da ka yi wa yarinyar nan sai na tuno da wani malami na a makaranta ni ma da ya min fyaɗe." Khalid ya ce, "Ayya, sorry baby, ki ce mugun malami shine ya fara yi mana hanya. Ni ma kin san Allah ni ne na fara yi wa yarinyar nan hanya. Daga baya ta samu ciki, ni kuwa na yi mata korar kare. Dan gani nake taya za a ce daga kwanciya da yarinya sau ɗaya wai kawai sai a ce ciki ya shiga. Ta ya za ta zo da wannan iskancin? So take na aure ta. Ganin ba ta da wani asali, ga su talakawa, ba wani ƙaruwa a tattare da su, ya sa na yi mata fata-fata muka rabu." Aisha ji ta yi in ba ta yi saurin fita daga motar Khalid ba to tana gab da haɗa masa jini da majina. Shi yasa ta yi saurin ɗaukar kayanta ta ce, "Mu yi waya, my dear." Bata jira cewarsa ba ta fice da sauri abinta. Khalid ko a jikinsa bai kawo komai ba, sai ma bin ta yayi da kallo, yana kuma wasafo irin shauƙin da ya ji a tattare da ita. Hamid yana zaune, kamar an ce masa ya kalli hanya, ya hango Aisha ta nufo ta wajen da yake. Da sauri ya miƙe yana murza idanunsa domin tabbatar da cewa shin da gaske ne ko dai gizo ne take masa. Kwata-kwata Aisha bata kula da Hamid ba har ta zo ta gifta a gabansa. Haka ya shiga binta ba tare da ya yi magana ba sai da ta zo ƙofar gidansu. A lokacin Habu na zaune yana jin rediyo. Ta wuce shi yana mata sannu da zuwa. Da yauwa kawai ta amsa ta shige ciki abinta. Shi kuma Hamid ya ja ya tsaya yana ganawa da Habu, inda ya masa sallama. Habu ya amsa da sallamar Hamid yana dubansa. Hamid ya ce, "Abokina, don Allah ina so ka min magana da wacce ta shiga gidan nan." Habu ya dubi Hamid, tabbas ya so ya gane fuskarsa saboda yana yawan zuwa gun Aisha da daɗewa a lokacin suna wancan gidan. Habu ya nisa sannan ya ce, "Gaskiya yanzu ta dawo daga makaranta. Na san ba lallai ta fito yanzu ba, sai dai ko ka bari zuwa anjima in ta huta sai na yi mata magana." Hamid ya dubi Habu sannan ya ce, "Nan ne gidansu kenan?" Habu ya amsa da i. Hamid ya yi wata ajiyar zuciya kafin ya ce, "Na gode abokina, zuwa anjima zan dawo, na san lokacin ta huta." Nan ya yi wa Habu sallama ya juya cike da murna ya nufi gida. Tabbas yau ya san zai kwanta a cikin farin ciki na ganin wacce ya dawo don ita a Najeriya. Duk da ya so a ce bai baro ƙofar gidan ba har sai ya ganta, amma gudun Habu ya ce masa ba za ta fito ba a yanzu shi ya sa ya haƙura. Don haka yanzu in an yi sallar magariba zai shirya ya je gare ta ya bayyana mata abin da ke zuciyarsa. A ɓangaren Aisha, tana shiga gida ta samu Gogul na zaune tana kallo. Bayan ta yi mata sannu da gida ta shige ɗakinta don ta watsa ruwa. Tunowa ta yi da siyayyar da ta yi a motar Khalid da bata ɗauka ba, da sauri ta ɗauki waya ta shiga kiransa. Yana ɗagawa ya ce mata, "Baby na mai kayan daɗi. Ya aka yi kin bar ni da tunaninki tun da kika tafi?" Wani murmushin takaici Aisha ta yi jin sunan da ya kira ta da shi, cike da kasalalliyar murya ta ce, "My dear, na yi mantuwa a cikin motarka." Murmushi ya yi sannan ya ce, "Ni ma sai yanzu na gani, don haka ni mantuwar nan ta yi min daɗi ma sosai.
Ko ba komai na sake dawowa na kalli kyakkyawar fuskar matata. Wani abu Aisha ta ji ya tsarga mata a kwanyar kanta. A da lokacin da take Aisha, sanda take son Khalid, tana so ya kira ta da matarsa. Idan har ya kira ta takan ji wani irin abu a tattare da ita, amma a yanzu tamkar ya sa mata dalmarota a jiki. Dan ji ta yi ta kuma tsanarsa a ranta. Shirun da ya ji ta yi shine ya sa ya ce, "Na ji kin yi shiru Aisha, ko na yi laifi don na kira ki da suna matata?" Da sauri Aisha ta ce, "Ta ya zan yi fushi? Na ji ka kira ni da kalmar da na daɗe ina jiranta daga bakinka. Duka tunanina kawai nuna abota ne, amma ba za ka iya auren mace irina ba." Khalid ya zaro ido tamkar yana a gaban Aisha ya ce, "Ni asuwa da zan ƙi amincewa da kyakkyawa irin ki? Ina kallon kaina ne kawai a wanda ba su isa ki aura ba saboda yanayinki da kuma irin gidan da kika fito." Murmushi mugunta Aisha ta yi sannan ta ce, "Ka daina cewa haka my dear, ka san shi so ba ruwansa da haka, sai dai ina ganin idan muka yi haka tamkar za mu ci amanar Ruma ne." Khalid ya ce, "Don Allah ki daina saka wannan bagidajiyar a lissafi. Ni fa na faɗa miki ko sau ɗaya ban taɓa son ta ba. Kin san manufata a kanta, ki kwantar da hankalinki kawai ki bani haɗin kai." Aisha ta ce, "Kar ka damu, nawan na baka." Wani tsalle Khalid ya buga kafin ya ce, "Ina nan hanya in an yi sallar isha, na san lokacin Ruma ta zo ta tafi." Aisha ta ce, "Shikenan, sai ka zo." Ta katse wayar sannan ta shiga wanka. Tana fitowa ta kira Ruma a waya ta shaida mata ta dawo. Bayan ta shirya cikin doguwar riga ta nufo falo wajen Gogal. Tana zama suka shiga hira. A nan take shaidawa Gogal ta kusa daina koyarwa a makaranta. Gogal ta dube ta ta ce, "Kin sami mijin aure ne Aisha da zaki daina koyarwa?" Murmushi Aisha ta yi sannan ta ce, "Ina dai kan hanyar samu, sai kuma ki taya ni da addu'a." Sallamar Ruma ita ce ta katse su da kuma hirar tasu. Shigowa ta yi ta samu guri ta zauna tana gaida Gogal. Ta amsa tare da tambayar ta iyayenta suna lafiya. Ruma ta ce, "Lafiya lau suke, suna gaida ke." Hannun Ruma Aisha ta ja suka tashi suka nufi cikin ɗakin Aishar. Ko da shigar su Ruma ta dubi Aisha ta ce, "Za ki yi mamakin jin cewar ina son mu yi magana da ke Aisha. Ina da ƙawaye sosai waɗanda muke school ɗaya da kuma wanda suke cikin family ɗinmu, amma ban taɓa jin soyayyarsu a raina ba kamar yadda lokaci ɗaya na ji soyayyarki. Tun haɗuwar mu na ji kin shiga raina sosai tamkar wacce muka fito ciki ɗaya. Don Allah Aisha, ina so ki bani shawara akan soyayyata da Khalid. Tun sadda muka zo gidanku ni da shi har yau ban kuma samun kansa ba. Kullum da irin uzurin da yake bani, kwata-kwata ko kira na fa baya yi a waya. Gashi in na kira shi nan ma sai ya katse ya ce aiki ne ya masa yawa. Kuma yau ɗin nan da safe Daddy na ya tabbatar min da rashin zamansa sosai a kasuwa. Na rasa me ke damun Khalid kwata-kwata da ya canza a lokaci ɗaya." Hawaye ne suka taru a idanun Ruma. Ta riƙe hannun Aisha gam ta ci gaba da magana. "Wallahi Aisha, ina matuƙar ƙaunar Khalid, shi yasa na damu." Aisha kuwa tausayin Ruma ne ya rufe ta, cikin ranta ta ce, "Tabbas na tausaya wa zuciyarki da ta kamu da soyayyar wanda yake gaibu." A fili kuma ta zame hannun Ruma daga nata tana miƙewa tsaye. Juyawa ta yi tana kallon mirror wanda take hango Ruma ta ciki tana share hawayenta. A hankali ta ce, "Shawara ɗaya zan iya baki a yanzu ita ce ki haƙura da Khalid." Kallo Ruma ta bi ta da shi sannan ta ce, "Me yasa zaki ce mu rabu da shi?" Aisha cikin ranta ta ce, "Saboda ba ku dace da shi ba. Shi mugu ne, azzalumi, ke kuma salaha ce mai mutunci wacce ta fito daga gidan mutunci." A fili kuma ta furta cewa, "Abin da ya sa na ce ki rabu da shi ba wai ina nufin ki rabu da shi ki daina kula shi ba, a'a, ina so ki bashi nan da kwana 2 mu ga yadda za a yi. Idan har cikin kwana 2n nan bai zo wajen ki ba, to tabbas Khalid ya canza budurwa, sai mu shirya ɗamarar ƙwato shi."
Ruma ta yi shiru tana nazarin maganganun Aisha. Tabbas Aisha gaskiya ta faɗa mata, don mominta ma sai da ta ce mata hakan. Don haka cike da gamsuwa ta yarda da shawarar Aishar, ta shirya yin hakan. Aisha ganin ta amince ya sa ta ce, "Gaskiya Ruma, ina so ki rage damuwa don kin rame sosai. Dubi yadda kika fige tamkar wacce ta yi jinya." Ruma ta yi murmushi sannan ta ce, "Wallahi gwanda in yi jinya akan yadda zuciyata ke gasuwa." Aisha ta yi tsaki sannan ta ce, "Wallahi soyayya ba ta yi ba, shi yasa ba na ɗora wa kaina wannan tension ɗin, ba zan iya ba. Iyakaci na da maza kawai in anshi 'yan canji in bar su. Dan na san wallahi soyayya ɓata lokaci ne kawai." Ruma ta kalli Aisha tana mamakin kalmar da ta faɗa. A hankali ta ce, "Aisha, wai kina nufin ki ce baki taɓa soyayya ba? Kuma wane canji kike karɓa a wajen maza har kika fi fifita shi akan soyayya?" Aisha ta yi murmushi ta ce, "Amsar tambayar ki na nan tafe nan ba da jimawa ba." Daidai lokacin aka kira sallar magariba, toilet Aisha ta faɗa ta yo alwala tare da shimfiɗa sallaya don ta gabatar da sallah. Ruma da yake fashin sallah take yi, shi yasa bata miƙe ba har Aisha ta idar. Duban ta Aisha ta yi sannan ta ce, "Ki zo mu je mu ci abinci don yunwa nake ji." Ruma ta ce, "Sai da na ci abinci na taho, kawai mu je ki ci. Ki raka ni hanya zan tafi." Aisha ta ce, "Malama, mu je kawai mu ci abinci tare. Na san ba wani abinci kika ci ba. Kina wannan damuwar." Haka suka fito falo suka samu Gogal ta tashi. A kan dining Aisha ta kalla, ai kuwa Gogal har ta gama girki. Ruma ta ce, "Gaskiya Aisha ba ki da mutunci. Na san girkin nan mama ce ta yi." Zama ta yi kan dining ɗin, Aisha na buɗe kular abincin. Dambun shinkafa ta gani wanda ya ji kayan lambu wadatattu, ga ƙamshi sai tashi yake. Tuni Aisha ta ja plate ta zuba musu suka fara ci. Bayan sun kammala cin abincin, Aisha ta dubi Ruma ta ce, "'Yar uwata, ina so in kuma baki shawara akan ki rage saka damuwa a ranki. Ki ci gaba da addu'a, komai zai zo da sauƙi insha Allah." Nan Aisha ta shiga bawa Ruma shawarwari da nasiha mai saka natsuwa sosai. Ruma ta samu natsuwa har ta saki jiki suka shiga hira. Sai bayan sallar isha'i sannan Ruma ta miƙe tare da yi wa Gogal sallama za ta wuce gida. Aisha ta yafo gyale za ta raka ta a titi. Suka jero suna hira har suka fito daga gate ɗin gidan. Suna fitowa waje suka ci karo da Hamid yana fitowa daga motarsa. Kwata-kwata Aisha bata gane shi ba, shi yasa ta ɗauke kanta tana ba wa Ruma labari. Da sauri Hamid ya ƙaraso ya sha gabansu yana faɗin, "Barkanku da."